إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Al-Muharram bayan shekarar ya ta 48 bayan 101, yau 16 ga watan 6 watan Jun cika 2026. A karatunmu na Zawabi fi wajhi sunna qadiman wa hadithan, yau za mu ɗauki darasi na takwas, wanda shine darasi na farko bayan dawowa daga hutun babbar sallah. Idan ba a manta ba, muna cikin maudu'in da yake da alaƙa da as-sunna wa munkiruha qadiman, wato bayani game da sunna da wa'anda suke inkarin sunna. Malam sai kawo magana akan khawarij, sannan ya kawo magana akan shi'a, sannan ya kawo magana akan mu'tazila. To malam ya hakaito mana bayanin malamai wanda Sheikh Dr. Al-Azumi ya kawo, yake cewa wasu malamai da dama sun ɗauki ra'ayin cewa mu'tazila dukkanin suna inkarin sunna. Irin wannan batu da wannan fikira an same ta a cikin maganganun Imam Shafi'i. Sannan bawan Allah nan babban malami As-Subai'i shi ma ya ɗauki wannan ra'ayi daga cikin maganar Imam Shafi'i. To amma shi Imam Al-A'zami yana ganin abun ba haka ba ne, wato ba dukkanin mu'tazila ba ne suke inkarin sunna gabaki ɗayanta, ra'ayinsu ya bambanta. Duk da cewa shi ma Imam Al-A'zami ya kawo wannan batu, haka shi ma Imam Subi'i ya kawo a littafinsa Sunna Mukanatuha da batun waɗansu malamai na Hanafiya da wasu daga cikin Mu'tazilawa ɗin suna ganin akwai wanda suke karɓan khabar al-wahid, akwai wanda ku ba sa karɓar sa, akwai wanda suke inkarin sunna gabaki ɗaya. To dan a fayyace wannan ra'ayi shine malam ya kawo mana firaq, wato ƙungiya ƙungiya kala kala a cikin Mu'tazila. Shine daga farko ya kawo mana wasiliya, wacce take tana intisabi zuwa ga Wasil bin Ata, wanda shine ma kusan mu'assisi wato na Mu'tazila, wanda a kansa Mu'tazila ta bazu. Sannan ya kawo mana ra'ayin wato Wasiliya, ya kawo mana ra'ayin wato wanda ake suna Umariya, sannan ya kawo mana magana akan wanda suke Huzailiya, wanda su ne za mu ɗauka a yau. To dukkaninsu za ka ji akwai batu game da sunna, akwai inkari. To za mu zo malam ya layyace mana mu gane wane ne yake inkarin sunna, wane ne baya inkarin sunna. Saboda za mu buɗe shafi na 46, shafi na 46 daga ɓangaren hagu, ɗaya littafin kuma ɗan ƙaramin daga ɓangaren dama. Daga cikin firak, ƙungiya daga cikin wato mu'tazila, masu ra'ayin mu'tazila wanda suke itimadi akan wato fikira ta ilmul kalam, al-hudhailiyya. Yace haula atba'u Abi Hudhail Muhammad bin Hudhail, wannan su ne mabiya Abu Muhammad bin Hudhail ko Abu Hudhail Muhammad bin Hudhail, wanda aka sanya suna al-Allaf, ya shahara da wannan suna al-Allaf. Yace kana maulan li Abdul Qais, ya kasance bawa ga Abdul Qais. Wa qad jara ala manhaji aw minhaji arba'i as-sabaya li zuhuri akthar al-bid'i minhum. Wato ya ɗauki ra'ayin as-sabaya. Su waye as-sabaya? Sune mata da ƙananan yara wanda aka ribace su a yaƙi. Wato aka yi jihadi, aka shiga garin su, aka same su a ribatattun yaƙi, sai suka shigo cikin daular musulunci. Ta wasu ba zuwa masallaci suke zuwa ba, wasu ba sa zuwa ɗaukan karatu a wajen malaman hadisi da ilimin addini. Sai kasance sun taso a bakin titi suna garramba, ‘ya'yan bayi da bayi. Sai kasance suna da wani tsari, duk ra'ayin da ya zo su ɗauke shi. Ya ce to wannan bawan Allah Abul Hudhail Muhammad bin Hudhail shi ma a wannan ra'ayi ya taso. Yake cewa wa fada'ihuhu tatra, abun kunya suna da yawa, yana da abun kunya wanda su kansu mu'tazilawan ba sa alfahari da shi. Yace to kafiruhu fiha sa'iru firaq al-umma min ashabihi fil i'tizal.
Yace sauran ƙungiyoyi na cikin Mu'tazila suna kaffara shi, suna mai da shi kafiri saboda ra'ayinsa. Yace wa min ghairihim, da waninsu. Idan ya kasance su kansu Mu'tazilawa suna kafirta shi, to min babi aula Ahlus sunna ma su kafirta shi kai tsaye kalma ɗaya. Yace summa zakara Abdul Qadir al-Baghdadi ashran min fada'ihi. Abdul Qadir al-Baghdadi yana daga cikin waɗanda suka rubutu akan wannan bawan Allah, so sai faɗi abun kunyarsa guda 10. In ka duba ƙasan footnote na 32, zai ce maka al-masdar nafsihi ko al-masdar nafsuhu, wato shine al-firaq bain al-firaq. In ka duba wannan littafi za ka ga wannan batu na Abdul Qadir al-Baghdadi wanda ya faɗi abun kunyarsa guda 10. Ya ce wa minha, daga cikin wannan abun kunya, al-fadihatu sadisa, abun kunya na shida, qawlu, shine faɗin sa, innal hujjata, wato yana so ya mana magana akan wace magana ce za ta zama hujja a addini. Tunda idan mutum ya sanya wa kansa sharaɗai baya karɓar kowace hujja, kaga ba za ka gamsar da shi ba. Idan mutum ya ce maka ba zai karɓi hujja ba sai da Qur'ani, in ka kawo masa hadisi ba zai ɗauka ba. In ya ce maka ba zai ɗauki hujja ba sai daga hadisi ingantacce, ka san ka masa hadisi rubabbe ba zai ɗauka ba. To dan wani ce shi ba ruwansa da Qur'ani, ba ruwansa da sunna, sai dai falsafa, to ka san in ka masa aya da hadisi ba zai ɗauka ba, sai dai ka masa wannan falsafa. To shine yake so bayyana mana shi wannan bawan Allah Abul Hudhail, shugaban Huzailiya, Muhammad bin Hudhail, ya gaya mana cewa ga irin hujjar da shi yake karɓa. Zaka ji sharaɗi ne mai wahalar samu. Yace innal hujjata min tariqil akhbar, haƙiƙa samun hujja wacce ta hanyar wato akhbar, nasoshi kenan na addini. Yace fi ma ghaba anil hawasi min ayatil anbiya, daga abin da ya tsallake alhawas. Alhawas shine wato senses guda biyar da muke da su, da jin ɗanɗano, da jin ƙanshi, da gani da ji, da kuma fatar jiki. Wannan su ne guda biyar. Suka ce akwai na shida, shine ƙwaƙwalwa, wanda ba kowa ke da wannan ƙarin ba. To idan mutum ya samu waɗannan senses guda biyar, suna ganin ya samu cika hankali. To duk abin da ya tsallake waɗannan abubuwa guda biyar ba za su karɓe shi ba ya zama hujja na daga maganar hujjoji na annabawan Allah alaihim salam, wa fi ma siwaha, da kuma abin da ke baya da alaka da wato ayoyi da hujjoji na maganar annabawan Allah. Yace la tathbutu, wannan hujja ba ta tabbatuwa bi aqalla min 20 nafsa, sai wannan magana akhbaran sun zo ta hanyar mutane guda 20, mafi karanci 20. Sannan ya kawo sharadi mai wahala, ya ce fihim wahidu min ahli aljanna aw akthar, sannan a tabbatar a cikin sa akwai dan aljanna. To za ka gane akwai dan aljanna a ciki, a cikin 20 ko 30? Sannan kuma ta yi ba dan aljannan ba ɗaya ba, biyu ko uku. Bacin sanin dan aljanna ba a sanin sa sai ta hanyar me? Ma'thur annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan ne shine kadai zai ba da labari ba dan aljanna ne. Ko da mutum ya mafarki ya ce annabi ya ga masa shi dan aljanna ne, babu tabbas ka dan aljanna ne, ko da mafarki ne. Shari'a ba a rataye ta ba akan dogaro da mafarkai. In ba haka ba, idan mutum ya gan shi a jahannama ya zama dan jahannama kenan. Kuma ta yi wa'azi Allah yake masa ya hankali kada ya fada. To mutum ya gan shi a jahannama an farki ya yadda da shi, ka sai daina sallah, ya daina azumi, tunda ya san duk abin da ya ma ga makomarsa. Kuma haka illa irin wannan, idan mutum ya gan shi aljanna a ce, ah, mutum da mun tsallake, ai ladan ya isa, ka sai da yin sallah daina azumi saboda ya gan shi aljanna. To yasa wannan lokuta da wannan mafarkai an riga an rufe su. Mana ya ce walam yujib bi akhbar al-kafarati wal fasaqati hujja. Shi wannan bawan Allah Abu Hudayl bai wajabta samun labaran kafirai da kuma fasaka a samu hujja a ciki, saboda su ba 'yan aljanna ba ne. Eh, su ba 'yan aljanna ba ne. Za mu zo mu je a wajensa su waye fasaka, su waye kafirai, saboda shi mu'tazili nan da nan zai mai da mutum kafiri. Yace wa in balagu adadin tawatur, ko da maganganun na kafiran da fasaka sun kai adadin tawatur. Adadin tawatur wani suka ce 35, wani suka ce 30, wani suka ce 40, 45, wani suka ce 70 zuwa sama. Sannan ya ce alladhina la yumkin tawatuhum ala al-kadhib, wannan adadin saboda yawan su ba zai iya yiwa su hada baki akan ƙarya ba.
Ko da za a ba su cin hanci saboda yawansu da adadinsu. Nace idan lam yakun fihim wahid min ahli aljanna, ne kasance ba dan aljanna ciki. Shi a ganin sa a cikin wannan adadin sai an samu dan aljanna ciki. To da yana sai mu tambaye shi, bawan Allah, kake gane dan aljanna? Shin akwai wata sifar da ake gane dan aljanna? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake da wannan, yadda zuwa cikin hadisi thabit annahu sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna zai shigo. Abdullahi dan Umar ya kalli wajen, ya ga mutumin ya shigo. Wata rana sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna zai shigo. Abdullahi Umar ya sake duba, ya sake kallon sa har sau uku. Ya je bi shi gidansa, bai gane shi ba, ko da ba ruwansa, irin mutane wanda ba sa shiga harkar kowa. Ta kansa yake kawai, bawan Allah. Yace shi bako ne. Yake ne sauke shi a gidansa. Dare yayi, ya ga yadda aka aje buta haka take. Ko bai ji ana tilawa da dare ba. Da safe aka kawo abincin safe, da rana, dare baya azumi. Har kwana 3 ya mamaki, baka azumi, baka kiyamul laili, kuma ka zama dan aljanna. Dama haqqud diyafa, haƙƙin wato bako, kai masa diyafa har kwanaki 3. In ya kwana 3 suka ce wane wajibi na da Allah dora min na baka abincin kwana 3. Yanzu za mu ce kwana na huɗu sai ka tafi hotel, baka yi laifi ba. In kuma ga dama za ka iya taimaka masa ya zauna fiye da wannan, ɗan uwa ne, to shikenan. Ya ce kaji kaji kaji, ya ba shi labarin yadda aka yi, an sallam ya faɗi wannan lamari, kuma shi yake gani har sau uku. Ya ce wallahi ya kasance baya kwana da jin laifin wani a zuciyarsa, baya kwantawa da jin wani ya cuce shi yana baƙin ciki sai ya rama ko da hasada wani. Kawai ka cuce shi an wuce waje, ka zage shi an wuce waje. A wannan daraja ce mai falala kwai da gaske. Wato daga cikin hanyar samun shiga aljanna irin wannan halayya, Allah ka ba mu ita. To shi sai ya ce in ya kasance akwai dan aljanna a ciki, shi ya aka yi gane Abu Hudhayl yake gane ga dan aljanna. Ya ce wa za'ama Abu Hudhayl ya sake riya cewa anna khabara ma duna al-arba'a, cewa idan labari ya zo daga wajen mutane ƙasa da huɗu, la yujibu hukman, ba za a tabbatar da hukunci ba. Kaga ƙasa da huɗu ya zama kenan shine ahad, khabarul ahad daga uku, biyu, ɗaya, la yujibu hukman, ba ka tabbatar da hukunci ba. Haka ya rubuta duk hadisin da ya zo ahad ne ya tabbatar da hukunce hukunce na addini, sawa'un ahkam ne ko kuma aqida, ya rubuta su gaba kenan. Ya ci gaba da cewa wa min fawqi al-arba'a ila 20, amma idan aka samu adadi daga huɗu abin da ya 20, qad yasihhu wuqu'ul ilm bi khabarihim, to za a iya samun ilimin da za a yi amfani da shi da labarinsu. Idan suka kawo daga 4 zuwa 20, to kaga adadi ne da yawa. Yace wa qad la yaqa'u al-ilmu bi khabarihim, zai iya yiwa ka ɗauki ilimi daga wajen su na addini, ta yi kuma ba ka iya ɗauka ba. Kaga yayi tufka da warwara, ya tabbatar ya goge, kaga ba shi tabbas cikin maganarsa. Abu Hudhail wace ra'ayinsa ya ce wa khabarul 20, labarin da mutane 20 suka kawo, idza kana fihim wahid min ahli janna, in aka samu ɗaya daga cikin su daga cikin dan aljanna ne, yajibu qawl ilm minhu la mahala. To shi ra'ayinsa kawai dan aljanna, in aka samu dan aljanna a ciki sun kai 20, to lallai abin da suka faɗa zama ilimi, za a amfani da shi. Wasu dalla ala anna al-20 hujja, ya kafa hujja cewa adadi 20 shine hujja, bi qawlihi ta'ala, da fadl tabaraka wa ta'ala, in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Allah da ya duba zukatan mu'minai da rauninsu, sai Allah ya rage musu wannan yadda mutum ɗaya zai yaƙi 10, sai aka rage musu mutum ɗaya yaƙi biyu. To a wannan zamani ya ƙare da ɗaya ma tukunna. Kaga alama ba ƙarfin jiki ba ne, imani ne. Ƙarfinka na imani sai ya sa ka yaƙi da mutane 10, 20, 30, 40 ka gama da su. Raunin imani kuma mutum ya tsaya sai ka ci to, in ka ci to ka ƙi ba, sai Allah ya haɗa ka da wani gaujejen ƙaton a wajen yaƙi, ya fi ka cin tuwo. To amma yaƙi na musulunci na jihadi imani ne. Allah ya ƙara mana imani. Idan ya kasance a cikinsu akwai mutane 20 sabiruna masu haƙuri, to ina jin inda ya gano ɗan aljanna ɗin a ciki sabiruna masu haƙuri, yake to a samu ɗan aljanna a ciki. Ya galibu mi'atain, inda suna da haƙuri, aga ana buƙatar haƙuri wajen yaƙi.
Haƙuri saboda yaƙi yana tsoratarwa. Allah raba mu da sharrin ɗan kidnappers. Amma mutum kaga mutum da zungure da bindiga mana, ko ya harbi wani ya same shi ya mutu a gabanka, mutum ya ruɗe. Nawa ne suke yin bawali a cikin wannan su? Wani har gaye ma yake yi saboda firgici da tsoro. Bai taɓa ganin an mutu ba, bai taɓa ganin an kashe mutum ba, bai taɓa ganin jini ba sai jinin rago ko kaza. Ya ga mutum yana motsawa yana magana, yanzu babu, sai ya ruɗe, banda azabar da ake musu. To wannan ma ba yaƙi ba fa, kawai zalunci mai daga ce da yaƙi. To ana buƙatar haƙuri a wajen yaƙi, musamman jihadin da yake ila'i kalimatillah, dan ɗaukar ma Allah. Wannan Abu Hudayl, Muhammad bin Hudayl, sai ke cewa ya kafa hujja da wannan. Me yasa? Shi yasa adadin haddin iyakacin adadin da maganar su in sun rawaito zai zama hujja wannan aya. Yace lam yubih lahum qitaluhum illa wa hum hujja. Yace ai Allah bai ba su damar su yaƙi waɗanda za a samu wannan darajar ba sai dan sun kasance hujja ne. Adadi 20, yakum minkum 20 sabirun yaghlibu mi'atin. Aka samu 20 za su kashe wa 200, kaga nan ayin doubling kenan. To da Allah ya rage musu sai mai da ɗaya da ɗaya, mi'a da mi'atin, ɗaya ne kawai a ƙara masa ɗaya. To ya manta da cewa Allah ya rangwame ya rage wannan hukunci, sai tafi akan hukuncin farko. Yasa malamai suka ce anan qad ab'ada an-naj'a, wato bi ma'ana ya yi nisa ta gabarin tsari da kuma fahimta wacce take ta magabata na ƙwarai. Yace wa hadha yujibu alaihi an yakuna khabar al-wahid hujja mujibun lil ilm. Yace anan ya kamata a ce lallai khabar din da yazo na mutum guda ɗaya ya zama hujja mujibul ilm bi i'tibari maganarsa, ya kasance sun kai 20 ko akwai ɗan aljanna a ciki. Li'anna al-wahid fi dhalika al-waqt, saboda ɗaya a wannan zamani kana lahu qitalul ashra min al-mushrikin, ɗaya zai kashe 10. Shine misalin da na bayar, mutum ya yi da biyu, ya yi da ɗaya. To amma hakkin da Allah ya bashi da wajabci in zaka yi jihadi wane mutum ɗaya zai kashe 10. Fa yakunu jawazu qitalihi lahum dalilan ala kaunihi hujjatun alayhi. Sai kasance tunda Allah ya halatta masa mutum ɗaya kashe 10, to lallai wannan ya zama hujja gare su. To tunda ya zama hujja a wajen yaƙi ɗaya da kashe 10, to na aka samu 20, to sun zama hujja, za a karɓi magana. Wannan kiyasin ne ma alfarik, saboda shi yana magana akan 20, nan ko yana magana akan mutum ɗaya zai kashe 10. Kada ci aka mutum ɗaya zai kashe 20, sai a ce to nan 20 laha i'tibar, amma wannan 20 nan laysa la i'tibar tunda tana kallon mutane 200 ne. To inda ya gina matsalarsa sai suka ce qiyasu mu al-fariq, qiyasi ne wanda yake ba shi da alaka da asali, far ba shi da alaka da asalul hukm. Qala Abdul Qadir, shi Abdul Qadir wanda yake da al-firq bain al-firq yake cewa al-Baghdadi yace ma arada Abu al-Hudayl bi i'tibarihi 20 fi hujja min jihati al-khabar. Abinda shi Abu Hudayl yake nufi da ganin cewa adadi 20 su ne kadai hujja da zai karɓi ra'ayi da nassi na alqur'ani ko na aya ko magana wacce take mu'tabara za a karɓe ta min jihati al-khabar idza kana fihim wahid min ahli aljanna, ya kasance a cikin su akwai dan aljanna, illa ta'til al-akhbar al-waridati fil ahkam shari'a. Shi Abu Hudayl bai kawo mutum 20 ba sai dan ya attala, ya warware, ya since hadisan da suka zo suka tabbatar da hukunce-hukunce na shari'a, kuma ya kawar da su ga an fawaidiya daga fa'idojinta. Li'annahu arada bi qawli, saboda abin da yake nufi shine yanbaghi an yakuna fihi wahidun min ahli janna, dole sai an samu dan aljanna. Abin da ya kamata Abdul Qadir ya faɗa anan, to ta kaka za ka gane ahli janna, wa ya baka assurance cewa wani dan aljanna ne? In ba haka ba, ba magana za ka karɓa kenan. Sai dai hadisan al-ashrul bashirun bil janna kawai, hadisan su kaɗan ne. Akwai sahabban da an sallan bai musu bishara da aljanna ba, amma insha Allah in aljanna ne. Mu suna da hadisai da dama. Sai dai bi itibar a ce ana fata duk wani muhajiri walansari ɗan aljanna ne, duk wanda ya hijira, hijira guda biyu ko guda ɗaya, insha ɗan aljanna ne. Duk wanda aka yaƙin Badar da shi ɗan aljanna ne. Duk wanda aka yi sulhu Hudaybiya da shi ɗan aljanna ne. Duk wanda aka yi Fatu Makka da shi ɗan aljanna ne.
Kai duk wanda ma'aiki sallam ya tafi ya faku ya bashi, wa huwa anhu radin, dan aljanna ne. To bi hadal i'tibar an shi da sahabbai gaba gida. To amma shi ya gina magana akan hujja, har magana take ba ta hadisai ba, hadda athar, hadda maganin sahabbai da maganin tabi'awa da tabi'i tabi'in da manyan malamanmu da muka sani a imma. To ba zai karɓi maganar sa ba sai an kasance wanda suka rawaito maganar nan sun kai 20, kuma akwai dan aljanna a ciki. Malai ya ce to da yana nufin cewa yambagi an yakuna fihim wahid min ahli janna, wahidun yakunu ala bid'atihi fil i'tizal. Mu abin da yake nufi, wanda yake dan aljanna ya kasance yana kan bid'arsa ta i'tizal, mu'tazili ne, da kuma ra'ayin qadariyya, wa fi fana'i maqduratillahi azza wa jalla, da kuma imani akan kore abin da Ubangiji zai iya yi azza wa jalla. Li'anna man lam yaqul bidhalik, saboda shi a ganin sa duk mutumin da bai faɗi wannan ra'ayi ba, bai magana akan i'tizal ba, bai magana akan qadariyya ba, bai magana akan kore wasu ayyuka da Allah zai iya yi ba, da ce Allah ba zai iya yi ba, yana ganin sa la yakunu indahu mu'minun, wannan ba mu'mini ba ne. Wato shi wannan Abu Hudhail, Muhammad bin Hudhail, duk wanda baya ra'ayinsa na Mu'tazila ba mu'mini ba ne. To da ya kasance ba mu'mini ba ne, ya ce wala min ahli janna, bai kasance dan aljanna. Kaga shi da kansa ya ba da ka'idar ga irin dan aljanna a wajensa. Kaga zai warware hadisai masu ɗimbin yawa, zai warware maganganun sahabbai da suke sharhi akan addinin musulunci, sharhi akan alqur'ani masu ɗimbin yawa, maganganu masu fa'ida na tabi'awa, duk za a watsar da su. Yace walam yaqul qabla Abi Dhuhail ahadun ala bid'ati Abi Dhuhail hatta takunu riwayatuhu fi jumlati al-20 ala sharti. Yace kafin Abu Hudhail babu wanda ya faɗi irin wannan magana ta bid'ar Abu Hudhail hatta takuna riwayatuhu fi jumlati al-20 ala sharti. Hadda shi ma za a ce Abu Hudhail maganganunsa sai an samu wanda suka rawaito daga cikin irin ra'ayinsa guda 20, saboda Abu Hudhail shi kadai ya faɗi maganarsa. To sai mu ce maka ya kai Abu Hudhail, Muhammad bin Hudhail, ba za mu karɓi maganar ka ba har sai kun zama ku 20, sannan ɗaya daga cikin ku ya zama wa ɗan aljanna. Ina kai ka mana wannan ƙa'idojin kake so mu ɗauke ta ta zama hujja gare mu wajen fahimtar nassi da karɓarsa ko yardar da shi. Wannan batu idan kana so ka duba, malam ya ce al-masdaru nafsuhu, shafi na 109 zuwa 110, shine al-firaq bain al-firaq na al-Baghdadi Abdul Qadir. Wannan shine bayani da malam ya kawo mana a taƙaice game da wato mazhaba ta Mu'tazila ta Hudhailiya, Abul Hudhail Muhammad bin Hudhail. Sai shiga an-Nazzamiyya. An-Nazzamiyya a karatu mana sunna muka na to mun karanta. Amma za mu ji wani batu wanda yake sabanin abin da malam ya faɗa, ba karo suke wace da ƙarin bayani a kansa. Malam ce an-Nazzamiyya, suwa an-Nazzamiyya? Kace haula, wa'annan mutane su ne atba'u Abi Ishaq Ibrahim ibn Yasar. Sune mutanen wato Abi Ishaq Ibrahim dan Yasar, wanda aka sanya suna An-Nazzam. Shi ya shahara shi Ibrahim ibn Yasar da suna An-Nazzam. To mutanen sai ake kira suna An-Nazzamiyya. Wa kana fi zamani shababihi qad asha qauman. Shine za a ga mana wane ne ma wannan bawan Allah Abu Ishaq. So idan kana so ka san, ka ga malami a fili, malami ya burge ka, to ka duba tarihinsa. Na ga wasu malamai suna ƙoƙarin su ba da tarihinsu, ba a tambaye su ma suna bayarwa. Wani ya dace Qur'ani tana dan shekara kaza, ya karanta muktasar tana shekara 13 misali. To wani ilimin ba game da kai in baka faɗa ba za a sani ba, amma in Allah ya ga dama zai bayyana, zai bayyana. To tunda zamani na social media sai aka kai inda ba kai ba, to babu laifi din mutum malamin ya faɗi falalar da ya samu, ya haddace Qur'ani, haddasa ba magana, ya kai inda ya kai, yana haddace kaza a lokaci kaza, yana da haddojin hadisai kaza a lokaci kaza, dan a sani a kai shi matsayin da yake so a kai shi, ko kuma kyakkyawar zuciya dan matasa su ƙoƙari su bi hanyarsa su sami ilimi irin nasa. Wallahu a'lam. To yana kyau mu san wane ne shugaban nizam. In ga mutum a bauɗe, a bankare, a lalace, ka duba asalin rayuwarsa, a ina ya gararan ba, a so a wajen suwa ya tashi. In ga mutum da iliminsa tabbatacce, a ina ya karatu, su ai malamansa, ya aka yi wannan karatu. Ba a samun ilimi a lokaci ɗaya, haka ba a samun fitsara a lokaci ɗaya. Daga marhala, stage after stage, daga level zuwa next level, haka ake. Ga mutum kawai a lokaci ɗaya zama shaidani, ba zai yi ba. Sai ai training, sai ya shiga layin zama shaidanu. Haka na Allah, Shi ma kan gan shi ya hadda, tambayi mahaddacin Qur'ani. Lokaci na akwai wata baiwa Allah, Allah ya bata, ban faɗi sunanta ba, amma dai karatun tana burge matasa sosai, kuma Allah ya bata baiwa na karatu, ta iya makharij, tana sauti mai kyau kuma da hadda mai kyau, baiwa Allah. Wannan yanzu an samu mata ma da dama suna kokoyanta. Wata kanta take cewa ta bar abubuwan san zuciyarta, abubuwan jin daɗi, duk ta bar su saboda Qur'ani. To wallahi ilimi ba za ka same shi ba sai ka bar hutu, sai ka bar jin daɗi, sai ka bar lokacin ka dan hutawa, sannan ka same ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da mala'ika ya matse shi, aka ce masa iqra, ya ce ma'ana bi qari, mala'ika ya matse shi ta hanyar samun ilimi. Amma haka kawai mutum ka gan shi a gida ya kunna wayarsa, ya sa karatu na malami yana ji, ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, yana shan shayi, kuma ga satellite a kunne, kuma ga wayar karatu a kunne, to ne zai ji? Kuma ga amaryarsa yana kallanta, kuma yana jin karatu, amaryar zai je ko karatun? Ba zai yiwu ba. Ba zai zo karatu wajen malami ya samu albarkar masallaci ba, ya samu attendance ɗin mala'iku, ba zai zo ba. Ya fi ƙarfi sai da je a social media. To shi da azan malami na alkhairi. To wannan shaidanin Abi Ishaq Ibrahim ibn Yasar, za ku ji shi. Lokacin da yake samartakarsa, fi shababihi asha ma'a qaumin, ya rayu cikin wasu mutane masu ra'ayin tanwiya. Wannan tanwiya shine dualism. Me dualism? Dual shine abu guda biyu. Su ra'ayinsu suna i'tiqadi bi wujudi aslaini, cewa akwai wasu abubuwa asali guda biyu, azalaini, tuntuni suke, ba su da farko, ba su da ƙarshe, mutadaddaini, masu karo da juna, yahkumani alkaun, su suke hukunci wa duniya gaba ɗaya. Kuma na farko shine annur, shine ilahul khair, wato haske, light, shine wato wai ubangijin alkhairi. Abu na biyu shine az-zulma, duhu, darkness, shine ilahu shar. Zaka sana cewa good and evil. Kiristoci sun yi da wani tuntuni, tun fil azal ake yaƙi tsakanin good and evil. To musulunci ma ya nuna ana yaƙi tsakanin sharri da alkhairi, amma ba irin yaƙin da ake ɗauka ba, yaƙi da takobi, yaƙi da wani abu. Bi ma'ana su ashabu shar, iblis da an kan zaki, so suke su ci ɗungumin ashabul khairi, su farauto su, su koma cikin su. Shi kuma ashabul khairi yana kwari ya farauto waɗanda suke cikin zalma, suke cikin duhu da bata da sharri, su koma aikin alkhairi zuwa cikin haske. Yace to su a wajen su yaƙi ake yi. Bisa lokacin da George Bush, shi ɗan kenan, lokacin da zai yaƙi a Afghanistan, yake kiransu the evil countries. Akwai wato wannan North Korea, kuma yasa Afghanistan a ciki. To kaga wannan ra'ayin ne, su ne the good people, su ne the light, wa'annan kuma musulmi su ne sharri, wal iyazu billah. To ka yaƙi ake tsakanin wa'annan allola kamar yadda yake bayyanawa, wato fi sira'in da'im bainahuma, wa anna al-kauna huwa sahatul ma'araka, kuma duniya shine filin yaƙi baina ilahaini, tsakanin alloli guda biyu, wal iyazu billah. Daga cikin irin firak na wannan wato ƙungiya at-tanwiya akwai mafawiya da kuma bisaniya da kuma wasu firƙoƙi na majusawa wanda suke ƙasar wato Farisa a wancan lokaci. To haka ya taso shiga cikin wannan ra'ayi, ya imani akwai alloli guda biyu, da na alkhairi da na shar. Kaga ba musulunci ba. Sannan ya shiga cikin wata ƙungiya mai suna Samtiya ko Samniya. Wannan ƙungiya ce wacce take da alaƙa da India, da ake dan India wanda yake tunda kuma ana samun wannan ra'ayi a ƙasar India a yanzu. Sannan suna da alaƙa da Buddhiya, Buddha, addinin Buddha, da shi Buddhan kansa a India fito. Ya shahara a India, ya shiga cikin China, ya shiga cikin Philippines, ya shiga cikin Thailand. In ka je Thailand akwai gurare manya-manya na bauta Buddha. In ka je China akwai su gurare manya-manya na bauta Buddha. Da wannan kewayen East Asia gabaki ɗaya. Maganganunsa babu yaƙi, maganganunsa yana magana akan zaman lafiya da kulawa da halittun Ubangiji. Yasa wasu ma malaman suke ganin kamar annabi ne, aka yi distorted ɗin idearsa da addininsa gabaki ɗaya, aka canza addinin, aka mai da shi gunki suke bauta masa. Sannan wannan ra'ayi na samtiya ko samniya Akwai wasu ɗa'ifa ko tsawa'if na cikin wato zanadiqa wanda ba su yarda da Allah ba, su ma ana samun su ɗaya wannan ra'ayi a ciki, wanda suke bauta wa gumaka. Isa ga duk Buda akwai gunki, duk Buda sai da gunki yake rayuwa, kuma sa'in hadda aljanu da tsafe-tsafe. Ba su yadda akwai sani alkhaliq, wato mahalicci ba guda ɗaya, ba su yadda da wannan ra'ayi ba. Sun yadda akwai at-tanasukh, shine Allah ya shiga jikin wani, wal iyaz billah. Sannan yunfuna an-nazar, ba su yadda da magana ta nassi ba, sai dai su yi amfani da hankali. To su irin wannan samtiya ko samniya ra'ayinsu ne. Sannan ko sun yadda da mahsusat. Mai mahsusat? Abinda zaka taba ka ji. In ka taba zafi ka ji zafi, to haƙiƙa ce. Ka taba sanyi ka ji sanyi, haƙiƙa ce. Amma in wanda ba wannan ba ne, ba su yadda da shi ba. To wannan bawan Allah Abi Ishaq Ibrahim ibn Yassar An-Nazzam, gida na biyu kenan da ya taso a ciki. Gida na uku, wa khalafa ba'da kibarihi, bacin ya girma sai ya haɗu da wasu qauman, wasu mutane min malhadatil falasifa, philosophers ne masu ilimin falsafa, amma kuma malahida, ba su da Allah ba. Akwai wanda yake yana da ilimin falsafa ya yarda da Allah, tunaninsa ya bashi tabbas wannan kawun, wannan duniya ba ta rayu ba sai da wanda ya halicce ta. Kamar da in kaga gida akwai wanda ya gina gidan nan, in kaga mota akwai wanda ya motar nan, in kaga riga akwai wanda ya dinka ta, in ga gona da abinci a ciki tabbas akwai wanda ya shuka ta. To amma a cikin philosophers akwai wanda ba su da wannan ra'ayi ba. To shi ra'ayi na mutane na uku ya ɗauka. Mutane na huɗu da suka yi tasiri a cikin rayuwarsa, thumma khalata Hisham ibn Hakam ar-Rafidi, ya ɗauki ra'ayin Hisham bin Hakam, barafidi ne, Rafidi ne shi'i. Fa adkhala biɗa haula, sai shi wannan bawan Allah Abu Ishaq ya hado bidoyin wayannan mutane guda huɗu wa shubuhihim, da shubuhoyinsu, fi dinin Islam, ya sanya su a cikin addinin musulunci. To ka ga mun yadda mai wannan ra'ayi zai fahimci alwala, zai fahimci sallah, zai fahimci darajar khabarul ahad, ya amfani da shi, bai taɓa yadda da shi. Malam ce qad qala bi takfirihi akthar shuyukh al-mu'tazila, su kansu mu'tazila, mafi yawan malaman mu'tazila sun kafirta wannan nizam. Daga cikin suka kafirta shi akwai Abul Hudhail, wanda muka ɗauke shi dazu, Muhammad ibn Hudhail, shi ma kansa ga shirmansa, ga abu kun, shi ma ya kafirta wannan nizam. Wal Jibai wal Iskafi wa Ja'far ibn Harb, duk sun kafirta shi. Wato sun kafircin nasa yafi nasu. Wa amma kutub ahli sunna wal jama'a, amma littattafan ahli sunna wal jama'a da suke magana akan aqida fi takfirihi, ya ce fallahu yusiha. Littattafan ahli sunna da suke magana akan kafircin wannan bawan Allah Abi Ishaq Ibrahim bin Siyar an-Nazzam, ya ce Allah ne kadai san adadin littattafan da suke magana akan kafircin sa. To malam zai mana bayani akan irin illolinsa da illar mazhabarsa. Yace wa min ahammi fada'ihi, daga cikin mafi girman, mafi muhimmancin abin kunyarsa, inkaru ijazal qur'ani fi nazmi. Kaji dan bakin ci, dan hasada, mara iyaye. Shi bai yadda ma qur'ani gagara ba ɗau ba ne a tsarinsa, a zubansa. Kai ka ce ba dan mutane ba. To da asalinsa ba balarabe ba ne. Wa annahu laysa bi mu'jizatin lillahi sallallahu alaihi, qur'ani ba mu'jiza ta annabi ba. Wanda inkarin wannan sanin qur'ani mu'jiza ce ta annabi ma'lum bid din bid darura, duk wani inkari ya fitar da cikin musulunci, ya fitar da cikin musulunci. Sannan wa inkaru maruya fi mu'jizatin sallam, duk abin da aka rawaito na mu'jizan sallam ya inkaru ko sun shallake hankali. Shi kun ya faɗi shirmansa, hankali ya yarda da magana suke. Sannan wa annahu istithqala ahkam shari'ati fi furu'iha, sai kalli hukuncen hukuncen shari'a, wannan halal ne, wannan haram ne, wannan makruhi ne, wannan mandubi ne, wannan mubahi, sai ka hukunci yayi tsauri. Da me yake yin hukunci? Da hankalinsa. Yasa Allah bai taɓa ɗora wa mutane su mai da skelin gane daidai na shari'a da hankali ba. Gaba nasi ingantacce, gaba Qur'ani, gaba hadisi ingantacce, shi zai tabbatar maka. Amma idan mutum ya ga dama da hankalinsa zai hukunci, sai kalli mutum ya ce ba mutum ba ne. Yadda Bature ya faɗa, ya ce mutum ma wane ne shi? You are an animal, animal ne kai a wajen malaman science. Hajar rashin mutunci.
Yasa idan aka tashi zagin mutum, za a ce masa an animal, ya ce eh, fusata, ya ce ai scientific view ne, ra'ayin 'yan science ne, sai kuma ya shiru waya yadda. Walam yajra ala izhari raf'iha, sai ki san bai samu jarumtakar daga wannan hukunce hukunce na addini ba. Fa abtala turuqa addallati alaiha. Me yayi? Sai ba hanyoyin da suka kai bayani wajen game da hukunce hukuncen shari'a ya taɗe su, ya sare kafafunsu. Tunda bai dada Qur'ani ba da mu'jizarsa da gagaraba daudinsa, to ga ya taɗe Qur'ani kenan. Idan Qur'ani bai zama wato mu'jiza ba, gagaraba ɗau, kaga wani ne yake nan, wannan ya faɗa kenan. To in ko wannan ya faɗa, shi ma zai iya faɗa. In ko shi ma zai iya faɗa, shikenan kowa ya faɗi ra'ayinsa. Kaga an ruguza hukunce hukunce na Alƙur'ani. Wanda ya kasance yana ganin hukunce hukunce na shari'a nan halal ne, nan haram ne, me yasa a ce nan haram ne, yayi tsauri. Kaga ya taɗe tsarin shari'a. Tunda ya taɗe, mutum ma ba zai je inda ake so ya fahimci shari'a ba gaba ki. Fa ankara li ajli dhalika hujjatal ijma', sai ya ce ma babu ijma'in malamai, al'umma ba ta ijma'i. Wa hujjatul qiyas, ya ce ba wata hujja akan qiyasi fil furu'i ash-shar'iyya, a cikin hukunce hukunce na furu'a, wanda qiyasi ana samun sa ne idan ya kasance an samu wata matsala babu hukuncin ta a fili a Qur'ani ko a sunna, sai a duba hukuncin shari'a kan wata matsala take da qarina mushabiha laha, sai kama da irinta, sai a kiyasi akan ta. To shi bai da wannan. Wa ankara al-hujjata min al-akhbari allati la tujibu al-ilm ad-daruri. Sannan ya inkari, ya ce ba wata hujja, duk ilimin da ba zai ba da ilimi na farko na wajibci ba, to bai zama hujja ba. Tunda al-ilm ad-daruri, me yake ba da ilm ad-daruri? Shine al-ilm al-qat'i, qat'i thubut, duk abin da yake ya zo gidigal, tabbaci ya zo wanda ba inkari, kamar alqur'ani da ya ba da ilmin daruri, dole ka san shi, dole ka dar shi. To ya ce babu hujja akan wannan matsala. Wa anna al-khabar al-mutawatir ma'a khuruj naqilihi inda sami al-khabari an al-hasr, ya ce kaga labari wanda ya zo ta hanyar tawatur, ko tare da cewa ya fita daga cikin adadin, wato adadin wayanda suka rawaito shi, ta inda suka ji labarin, adadin su kharaja an al-hasr, ba za ka yi kidaya su ba, shine mutawatir. Wa ma ikhtilafi himami an-naqilina, duk da cewa tunanin wayanda suka nakalto wannan rabin gasu da yawa, amma tunaninsu da fahimtarsu daban-daban, wa ikhtilafi dawa'ihim, da kuma tunaninsu ya bambanta wajen me ya jawo suka rawaito wannan ruwayar, ya ce yazuzu an yaqa kadiban, to wannan mutawatir zai iya samun ƙarya. Shine irin ra'ayin da yadda Imam Subi yake bayani, yake cewa duk wani labari idan aka yi zato ihtimal za a iya samun ƙarya a ce da kuskure, zai iya yiwa. Amma idan ya kasance mutawatiri ne, ghalaba ala dhanni, wato mafi yawa 60, 70, 80, 90, wannan labari da ya samu ƙarya a cikinsa, saboda me? Adadi masu ɗimbin yawa suka rawaito. Amma akwai ihtimal shadid, hadisin da mutum ɗaya rawaito, shi kaɗai ya rawaito, ba na biyu ba na uku. Kace to in yi kuskure ba, dan adam zai yi kuskure. To haka wannan ya zama zanni subut. To shi a wajensa har ma mutawatiri dan za a yi samun ƙarya a ciki. Bacin ta'rifin mutawatir ya inkari akan abin da ya faɗa. Yace hada ma a qawlihi, ya ce tare da faɗin sa bi anna min akhbar al ahadi, daga cikin kuma manganin ahad, ma yujib al ilm ad-daruri. Kaji kuma cakuɗi, bai dada ijma'i ba, bai dada mutawatiri ba, ya rubuta mutawatir saboda ce kuwa tunaninsa daban, hankalinsa daban, manufarsa daban, za a yi samun ƙarya a ciki. Kuma sannan ya ce kuma ya yadda ana iya samun khabar al-ahad wanda yujib al-ilm ad-daruri, zai tabbatar da ilimi na lalura wanda za a karɓe shi. Yace tajwizuhu ijma' al-umma fi kulli asr, ya ce shi a ganin sa za a iya samun ijma'i al-umma a kowane zamani, kuma cin ya ce babu ijma'i, to wannan ma zai rubuta shi. Yace wa fi jami'il a'sari ala al-khata, ya ce kuma a ce an samu ijma'i a kowane zamani gabaki ɗaya, zamannuka an tafi a bisa matsala guda ɗaya, ya ce wannan za a yi kuskure min jihatar ra'ayi wal istidlal, ta ɓangaren ra'ayi da kuma istidlali. Abin da yake so ya ce mana, kamar wannan zamani da muke ciki, al'umma su yi hukunci, su yi ijma'i akan cewa shan taba haramun ce, da hujjoji da dalilai. Sai a samu wani zamanin kuma sai malaman sake haɗuwa, sai su ce taba halal ce. Shi abin da yake nufi kenan, ba zai a sake samun irin hukunci irin na baya ba.
Wanda yanzu akwai taba kala kala, akwai taba cingam, akwai taba alawa. To haka akwai matsala. Bai duba illar ba, bai duba abinda ma ya tarattaba alal hukumi, bai duba me yasa malamai da suka ijma'i suka samu hujjojinsu akan matsalar kuma suka yi muqarana, sannan illar tana nan bata ɗauke ba. Sura minti 2. Yace wa yalzamuhu ala hadha al-asl alla yathiqa bi shay'in mimma ijtama'at al-ummatu alayhi. Yace haka wannan batu da yake na kore ijma'i da kuma zargin mutawatir, yace kamata yayi lallai Allah ya thiqa bi shay'in mimma ijtama'at al-umma, ba zai yadda da duk wani abin da al'umma ta hada kansa ba, da jawazi qata'ihim fihi indahu. To yana ganin wannan al'umma da ta ijma'i bara ta yi, to bana ba ta yi, dai za ta yi kuskure. To zamani na canzawa, abubuwa suna canzawa. Wa idza kanat ahkamu shari'a minha ma akhadahu almuslimuna an khabar mutawatir, idan ya kasance hukunce hukuncen shari'a akwai abin da musulmai suka ɗauka daga hukunci ko labari wanda yake mutawatir ne, wa minha ma akhadhuhu an akhbar al-ahad, daga cikin hukunce hukuncen shari'a akwai abin da aka ɗauka cikin khabar al-ahad ne, wa minha ma ajma'u alaihi, akwai kuma abin da al'umma suka haɗu akai da malaman su duk suka haɗu akan wannan matsala, wa akhadhuhu an ijtihadin wa qiyas, suka ɗauki wannan matsala bina'an an gina ta akan ijtihadi da kuma qiyas. Yace wa kana an-nizam rafi'an li hujjati at-tawatur, yace kayan nizam ɗin nan yana cin masu ɗaukaka darajar tawatur, wa li hujjati al-ijma' da kuma hujjar ijma'i, wa abtal al-qiyas, sai kuma rubuta qiyas, wa khabar al-ahad, da khabar wanda yake na mutum ɗaya ne rawaito ɗaya ko biyu wanda bai kai haddin tawatur ba, idan lam yujib al-ilm ad-daruri, idan ya kasance wannan hadisi wanda yake ahad ne bai tabbatar da ilimi na lura ba. Fa ka'annahu arada ibtal ahkami furu'i shari'ati li ibtali turuqiha, sai ka ce so yake ruguza hukunce hukunce na shari'a ta hanyar ruguza hanyoyin da za su kai mu zuwa ga fahimtar hukunce hukunce na shari'a. To haka mugu yake, mugu mai wayo ba zai ruguza maka hukunce hukuncen shari'a kai tsaye ba, sai ruguza maka hanyar za ta kai ka wajen fahimtar hukunci na shari'a. To duk hanyar da za ta kai ka guri kaza an datse ta, akwai yan kidnappers a ciki, kaga baka je ba. Mutum zai je guri akwai gada, gadar ta ruguje, ruwa ya ambaliya da ita, ba kai ba zuwa wannan garin. To haka yake so ya mana, ya ruguza mu, ya hana mu zuwa wajen hukunci na musulunci ta hanyar ruguza mana hanyar da za mu je mu fahimci wannan hukunci na musulunci. Sannan wa annahu aba ashabal hadith, bai haƙura ba, dama suna target din, sai da aibanta malaman hadisi wa riwayatihim, da kuma riwayar da suka rawaito a hadith Abi Huraira, duk riwayar da suka rawaito daga Abi Huraira ya aibanta ta. Wa zama anna Abu Huraira kana akdhabun nas, wal iyad billah, yadda cewa Abu Huraira shine mutum mafi ƙarya. Dama in kaga mutum na zagin Abu Huraira, ka san Abu Huraira ya rawaito wani hadisin da yake aibanta abin da mutumin yake aikata, ko ya rawaito wani hadisi wanda yake sabanin aqidarsa, shi yake so ya masa bulala ya ruguza shi dan kada ku ɗauki ra'ayi. Kada a ce masa, ah, wane ya kake aikata kaza, ba zan Huraira ya rawaito hadisi an sallam ya hana kaza, to sai aibanta shi, lalata shi yadda baka ɗauki ra'ayin. Wa annahu ta'ana fi akhbar as-sahaba wa fatawihim, sannan yayi suka akan maganganun sahabbai da fatawoyinsu. Haka shikenan, in kanta Qur'ani baka fahimta ba, hadisi kuma baka da shi, zaka ce ga labaran sahabbai ko fatawarsu, to sai ruguza ta. Haka shikenan an baka ba abin da zaka riƙe na addini. Sannan wa nasaba ilaihim aw ila al-jahli, nasabahum ila al-jahli wan nifaq, sannan jingina sahabbai jahilci da munafunci, wal iyaz billah. Wa tattabu alaihi khuluduhum fi nar, to tunda idan haka ne suna da jahilci da munafunci, to lai ya wajaba su dawoma a wuta. Kaji shi zai ba da hukunci ma shiga wuta. Yace me hujjarsa? Yace la'annal jahila, kaga jahili bi ahkamid din, bakin shine babban jahili da hukuncin addini. Yace kaga jahili da hukunce hukunce na addini inda huwa a wajensa kafiri ne, bakin shine babban kafiri. Wal muta'ammidu lil khilafi, kaga wanda ya da gangan da ganganci saba wannan batu bila hujja, ba ta da hujja ba, munafiqun, munafiki ne, fajirun, fajiri ne, ko fajiri dan wuta kenan. Yace wa kilahuma min ahli nari, dukan su yan wuta ne, al khulud da su dawo a ciki, wal iyaz billah. Wa ta'ana fi Faruq Umar al-Faruq, ya soki Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wa zama annahu shakka fi yawm al-Hudaybiyah fi dini, ya ce cewa ai Sayyidina Umar yayi shakka akan addinin.
Faɗin sa alasna alal haqq, shin ba kan gaskiya muke ba? Haka bai iya larabci ba. Ai mutumin da yake shin ba kan gaskiya muke ba, ai ba shakka yake akan addinin sa. Yana sake tabbatarwa ne muna kan addini. To ya kaza ya kasance. Yace ai sana Umar ya shakka akan addinin sa. Wa shakka yawma wafatin sallam, sannan kuma ya shakka ran da sallam ya faku. Ya zo na ce sallam bai faku ba. To saboda haka sai na Umar ga aibinsa. Wa Aba Uthman, ya bar Sayyidina Uthman ba zai da taba shi radiyallahu anhu. Bi wa'ihi al-Hakam ibn al-As, saboda ya ɓoye Hakam bin al-As. Wai sayyidina Uthman khalifa ne. Khalifa shine mai gwamnati, shine shugaban kasa, shine gwamna. Farkon wanda Allah zai fara tambaya akan shu'unud daula, abin da ya shafi wannan daula, wane ne shi? Gwamna. Kamar a tambayi limamin Kano, ka a tambayi limamin unguwanni da masallatai, ka a tambayi camomi da kansiloli da sarkin Kano, sai an tambayi gwamna. To shine farko. In ya tsallake to, in bai tsallake ba kansa, haka shugaban kasa. To idan gwamna ko shugaban kasa ya tabbatar da hukunci, ko ce ba ku yarda da shi ba, shi ce ya yarda da shi, shikenan shine mai hukunci. To shine yake gani me yasa sai na Usman zai ɓoye Al-Hakam bin Al-As a cikin garin Madina. Wasu imalihi Walid ibn Uqba al-Kufa, sannan ya nada Walid ibn Uqba ya zama shine gwamna a garin Kufa. Hatta salla bin nasi wa sukran, har sai da ya salla da mutane a lokacin da ya sha giya, ya yi marisa. Wannan akwai saɓani akan ta, wasu malamai sun ce kisa bata inganta ba. To amma kada a sani ko a sani cewa ai ba dukkan musulmi ba ne yake rayuwa a hanya da tunda bai mutu an gani ba. Sannan shi khalifa bai san sirri ba, bai san gaibu ba. Zai ga mutum mutadayyin, mai addini, mai azumi, mai kiyamul laili. Ba mai azumi da kiyamul laili wanda ba shan giya akwai? Ba mai azumi da kiyamul laili wanda ba saban Allah yana kabira akwai? Kun ba ka ce ya shiga wuta ba. Amma saboda shashanci da rashin fahimtar juna, rashin fahimtar abin da ya dace na addini, sai a dinga tuhumar dan Sayyidina Usman ya sanya khalifa gwamna wanda yake ya sha giya. Bacin ana duba mai zawahir ba bawaƙin ba. Sannan wannan kisar akwai shakka a kanta, bata inganta ba. A ce mata inganta a gaban kai shagiyar, sannan in shagiyar laifin waye? Laifin Sayyidina Usman ne? A'a, wanda bai shagiya a gaban Sayyidina Usman ba. Yanzu Allah ga misali, mutum ya bayyana hali na kirki, aka zo neman ka shawara da Allah wane za mu aurar da shi, za mu aura maka, za a aura maka ita. A zahiri kana ganin sa a masallaci, a kasuwa lafiya kalau, salim alam, ka kyakkyawar shaida. Sai aka aura masa yar ba kai ba, ya je zane ta yi mata bulala, ya mata kore kare, sai a zo a shaƙe ka, a ce kai ka ba da shawara, kai ka faɗi abin da ka sani. In sun ga dama su aura masa, in sun su bashi. Da na faɗa an ce dole ku aura masa, ba dole ba ne. Kalli irin wannan shashanci nasu. Sannan wa zama annahu ista'thara bil humma, ya ce wai Sayyidina Usman ya fake da rashin lafiya. Wa zakara aliyan, sannan bai bar Sayyidina Ali ba radiyallahu anhu. Wa zama annahu su'ila an baqaratin qatalat himaran, aka tambayi Sayyidina Ali me hukuncin saniyar ta kashe jaki. Zai yi wa dama tunda saniya tana da ƙaho, ta tunkuyi jaki, jaki ya mutu. Wa qala, sai Sayyidina Ali ce aqulu fiha bi ra'yi. Wadan Sayyidina Ali ce dan faɗi wannan hukunci da ra'ayina. Sai ya ce a qala bi jahli, wai Sayyidina Ali ya faɗi wanda jahilcinsa ne. Yace man huwa hatta yaqdi bi ra'yi, wa waye Sayyidina Ali hadda zai ba da kaji? Kai zaka ce waye Sayyidina Ali? Kai zaka ce waye Sayyidina Ali? Ko so kake faɗi abin da bai sani ba a littafin Allah ko sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Bacin shari'a ta ba mu dama mu hukunci da hankalin mu. Idan mutum ya nema a nassi a Qur'ani bai samu ba, ya nema nassi a sunna bai samu ba. Lokacin sallam ya tura Mu'adh bin Jabal, ya ce da me zaka yi hukunci? Yace kitabillah, in baka samu ba ce da sunna Rasulullah. Duk da cewa hadisin akwai magana akan sa, in baka samu ba a sunna ya ce me zai hukunci da hankalinsa. A sanar ce alhamdulillah, ga ta tabbata ga Allah, ga wanda ya shiryar da dan saƙon annabin Allah. Akwai lokacin da ka amfani da hankalinka, akwai lokacin da kuma baka amfani da shi ba. Wa haka za'aba kathira min ashabi sallam, haka ya aibanta sahabbai da dama. Wa malis sahabati radiyallahu anhum inda hadha al-mulhid al-fari. Sahabbai ba ko ba ne a wajen wannan mulhidin Abi Ishaq Ibrahim ibn Yasar an-Nazzar al-Fari, mai kakaran ƙarya, dhanbun, ba su zunubi, ghaira annahum kanu muwahhidin, kawai dan sahabbai sun kasance masu karaita Allah. Kuma inna nizam ma'a ma dhakara min dalalati, kaga nizam tare da abin da ya ambata na daga batansa, wa fada'ihi ma dhukira min dalalati wa fada'ihi, abin da aka ambata na daga batansa da kuma abun kunyarsa, kana afsaqu khalqillah, ya kasance mutum mafi fasikanci a cikin halitta Allah azza wa jalla, wa ajra'uhum ala dhunubi al'izam, sannan ya fi kowa jarumtaka da fito na fito da yin zunubi manya manya, wala idman al-khamri, da kuma shan giya ko da yaushe, wal iyaz billah. Wannan batu ka koma al-masdar nafsihi ko al-masdar nafsu, shafi na 113 da kuma shafi na 136, shine al-firaq bain al-firaq. Wannan shine a taƙaice game da manya-manyan ƙungiyoyi wanda suke na Mu'tazila da kuma ra'ayinsu game da sunna. Insha Allah sati mai zuwa za mu je mulakhas a ra'ayin Mu'tazila fi sahaba wa sunna. A taƙaice a ba mu ra'ayin Mu'tazila, shin Mu'tazila dukkaninsu suna inkarin sunna? Dukkaninsu ba su yarda da khabar al-ahad ba? Dukkanin suna zagin sahabbai ko ba haka ba? Wanda bai kamata a ɗauki ƙungiya ga baki ɗaya musu kuɗin goro, a yabanta su tarihi bayan tarihi ba ci an samu saɓanin haka. Za mu tsaya ne insha Allah, inda kuma mai tambaya ɗauko biyu sai